Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 51. A wannan karon za mu tattauna game da halin da ake ciki game da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma rawar gani da sauran ƙasashen duniya ke takawa game da wannan batu. Kamar da kuka sani, ƙasar Qatar da Saudiya da Amurka su ne suka tsaya tsayin daka, suka zama sun tabbatar an tsagaita wuta na kwanaki 4, wanda wa'adin ya cika a yau Litinin ɗin nan, wanda shine rana ta ƙarshe. Daga ƙarewar yinin yau to fa wa'adin ya ƙare. Da wannan ne wasu ke cewa ma cikin dare yaƙi yana iya dawowa, domin duka dama yaƙe-yaƙen nasu galibi sun fi cikin dare ne. A to wayancan ƙasashe su suka tsaya aka tsagaita wuta kuma ake musayar fursunoni. To halin da ake ciki yanzu, an saki wato batch na uku na fursunoni daga ɓangaren Hamas da ɓangaren ainihin wato Isra'ila. A shirin da ya gabata, in ba ku manta ba, mun ambaci cewa ainihin wato sakamakon ƙin cika wasu sharuɗa da Isra'ila suka yi, daga ciki akwai hana shigar da motocin agaji zuwa ga arewaci na Gaza, daga ciki akwai canja gurin da za a sallama fursunoni na Falasɗinawa wanda Isra'ila za su saka. Su ɓangaren wato Falasɗinawa suke gani Isra'ila ta tozarta wato sharaɗi, ta tozarta alkawari da yarjejeniya. Hakan ce ta sa Hamas daga ɓangaren ta ta ce sam ba za ta miƙa wato ko tawaga ta biyu ba har sai Isra'ila ta cika waɗancan sharaɗa. Lokacin da muke gabatar da shirin mun ambaci cewa wannan alwashi da Hamas suka ci, sun saki mutum 13 da wasu mutum huɗu baƙi, inda muka ce gaba ɗaya ba Isra'ilawa a ciki. To wacce magana kuskure ce. Abin da yake a hakika, sun saki Isra'ilawa guda 13 da wasu mutum huɗu baƙi bisa wato amsa buƙatar Erdogan, Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Wataƙila bayan Hamas sun ci wancan alwashi na cewa ba za su saka ba sai an cika wancan sharaɗi, shi Erdogan ya musu lamuni, ya shiga tsakani, suka saki waɗancan, wanda wancan adadi shine wato tawaga ta biyu na fursunoni da aka ‘yanta, wanda bayan nan su ma wato Isra'ila suka saki batch na uku. Kamar yadda a jiya Lahadi sanarwa ta fito daga jami'ai na ma'aikatar prison na ƙasar Isra'ila, suna shelanta cewa fa an saki Falasɗinawa kimanin mutum 39. An saki Falasɗinawa mutum 39. Inda aka ga wani cincirindo na Falasɗinawa a yankin Ramallah sun tari waɗannan mutane da aka saka, suna murna, suna nuna farin cikin su. Allah sarki, duk da irin halin da suka tsinci kansu na kashe-kashe ba dare ba rana, wanda duk Bafalasɗini a wannan yanayin zai iya mutuwa a kowane lokaci. Asali hatta su kansu fursunonin ma ba su da yaƙinin ɗan uwansu da ya kuɓuto zai ƙara kwana 2 matuƙar an dawo wannan yaƙi, amma kuma tare da haka suke wato yin wannan murna. Hakan yana nuna maka wato cewa mutuwa tana nema ta zama jiki ga al'ummar Falasɗinawa, kuma ya ishi ka tausaya musu, ka zama musu da hawaye, ya ishi ƙasashen duniya su zaburar su ce lallai ne ya kamata wannan yaƙi a janye shi gaba ɗaya, wanda mun gabatar muku da shiri a baya cewa ƙasar Spain da ƙasar Belgium wannan shine buƙatar su, a kawar da wannan yaƙi ɗin gaba ɗaya, a tsagaita wuta, tsagaitawa ta dindindin. To zuwa yanzu Hamas su ma sun cika alkawari, inda a jiya suka saki bidiyon da suka saki third batch na mutanen da za su saka, wato sun saki Yahudawa kimanin mutum 13 da wani mutum guda ɗaya wanda ɗan ƙasar wato Rasha ne, kamar yadda Hamas ɗin suka sanar a shafin su, kamar yadda na gani, suka ce sun saki wannan ɗan Rasha ne bisa amsa buƙatar wato shugaba Putin, kasancewar Putin shine ya nemi wato ya nemi ya kamun kafa da su Hamas ɗin, ko kuma ya nemi alfarma da su akan su saki wannan ɗan ƙasar tasu, kuma suka sake shi. Bayan shi kuma ma akwai wani baƙon da suka saka, kamar da Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka, da kansa ya magana a kai, ya ce Hamas sun saki wani rikakken mai garkuwa da mutane wanda su Hamas ɗin suka kama shi suka riƙe shi, wato suka yi garkuwa da shi, sun sake shi a halin yanzu. Sai dai kuma akwai wasu batutuwa da suka ɗauki hankali game da wannan lamari, wanda ya kamata a ce mun yi tsokaci a kansu. Abu na farko da ɗauki hankali game da musayar fursunonin nan da ƙarshe shine salon da Hamas suka miƙa fursunoni na Isra'ila. An ga Hamas sun bayyana da shiri irin na soji, da shirin yaƙi, inda suka yi dogayen layuka guda biyu irin na masu fareti. Sun saka motoci a tsakiya guda biyu, ɗaya an mata fenti, an sa mata koren fenti, kuma fentin an masa ratsi da baki-baki. Fenti ne da ga dukkan alamu shashafa shi akai, ɗaya kuma fara ce fetal, babu wani sofani a jikinta kamar da kuke iya gani. Duk da yake daga gaba-gaba, daga gabas ana iya hangen wato ko ana iya hangen wata mota ita ma an ɗan yi mata ratsin fenti. Idan muka duba daga can baya, bayan waɗannan motoci da aka ajiye, za mu iya hango wata daga cikin tankokin Isra'ila wacce Hamas suka lalata. Duniya tana ta tambaya akan me yasa Hamas suka aikata haka. Kai, ba ma wannan ba ne babban abin tambayar ba. Abin tambaya mafi girma shine an san cewa an saki tawaga ta farko ne a mashigar Rafah, amma kuma Hamas suka sake wato ko canja waje, suka saki waɗannan tawaga ta fursunonin Isra'ila a cikin birnin Gaza, tsakiyar Gaza, gurin da ba a taɓa zaton ainihin za su iya sakin fursunoni a wannan guri ba. Duka menene amsoshin waɗannan tambayoyi? Amma game da fenti, har yanzu babu wani takamaiman dalilin da yasa suka bi hatta gilashin wannan mota suka ɗiga mata kore da ɗigon baƙi na wannan fenti. Allahumma illa in muka duba yanayin uniform ɗinsu yana ɗauke da kalar kore da baƙi, wataƙila akwai wata manufa da suke nufi na nuna isa game da ainihin wato ko sojin su, ta kai ga hatta wannan mota sun mata fenti don su nuna cewa waɗannan fursunoni da za su ba da sun ba da ne ƙarƙashin iko na sojin su, ba ƙarƙashin wato iko na ita Isra'ila ba, su ba fararen hula ba ne, ma'ana sojoji ne. Wataƙila akwai wannan sirrin, in ba wannan ba kuma wataƙila wasu abubuwa ne waɗanda su Hamas su ne Allah ya sani, sai kuma su da ba su faɗa ainihin dalilin da yasa suka yi hakan ba. Haka zalika abin da ya shafi waccan tankar yaƙi, ana ganin cewa sun saka tankar yaƙi ne a wajen don su nuna Isra'ila irin ɓarnar da suke musu, don su nuna musu cewa wannan ƙasar tasu Gaza makabarta ce ta tankokin yaƙin Isra'ila, kamar da suka sha gaya musu a baya. Amma game da yin fareti, su yi layi kamar na fareti yayin sallama waɗannan dakaru, kuma su zo a irin wannan yanayin a cikin tsakiyar Gaza, ba shakka wannan amsarsa a fili take. Hamas tana so ɗayan biyu: ko dai ta rama abin da su Isra'ila suka yi na canja gurin da aka cimma alwashi za a saki wato fursunonin yaƙi, suka canja, domin an ce za a saki a wani prison na Ofer, amma kuma Isra'ila suka canja, wanda hakan ya janyo kace na ce. Ta yiwu Hamas suna so su rama wancan abu da su wato Palestina Isra'ila suka yi, ta yiwu kuma ba wannan ba ne abin da aka ma fi faɗi, ba wannan ba ne ba. Hamas sun saki fursunonin Isra'ila ne a tsakiyar birnin Gaza don su jefa tsakuwa a bakin Isra'ila, don su tura musu haushi, su nuna musu cewa duk da yaƙarsu da ake, suna nan da ƙarfin su, har yanzu su suke da iko da birnin Gaza. Domin Gazar da ake so a mamaya, Gazar da ake yaƙar su a cikinta, Gazar da ake ganin kamar ana so a share su daga cikinta, yau ga su sun fito a tsakiyar birnin Gaza. Kenan duk kutsen da Isra'ila ke yi a cikin wato ko sassa na zirin Gaza da cikin Gaza, Hamas suna so su nuna fa babu inda suka je, suna nan a cikin birnin su, babu kuma abin da zai daga tafin kafafuwansu daga kan doron ƙasar birnin su wato Gaza. Waɗannan su ne wato sababa da aka yi hasashe sun sa Hamas sun saki waɗannan fursunoni a wannan gari. A haka zalika yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali game da wannan batun. Kace na ce daga ɓangaren Isra'ila da su Hamas. Isra'ila tana da nata maganganun, yayin da su Hamas suke da nasu maganganun. Kowa riga san cewa an tsagaita wuta ne tsawon kwanaki 4. Sai dai daga ɓangaren Isra'ila, Benjamin Netanyahu ya fito ya ce, haka mai magana da yawun sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa kawai jira suke yi kwanakin yarjejeniya su ƙare, za su dawo fafatawa, domin wannan yaƙi ba ma a fara shi ba tukunna. Da aka sun ci alwashi ba za su tsaya ba har sai sun ga bayan Hamas. Yayin daga ɓangaren Hamas su kuma ake jin wasu maganganu akasin haka, inda wato Hamas a shafin suka bayyana cewa, kamar da gidan talabijin ɗin Reuters ya wallafa, Al Jazeera suka wallafa, haka shafin Hamas suka wallafa labarin cewa Hamas suna duba yiwuwar kuma suna kai komo, suna 'yan zirga-zirga don ganin an ƙara tsawaita kwanakin tsagaita wuta, ba don komai ba sai don a samu isasshen lokaci da za a yi musayar fursunoni, don a kuɓutar da waɗanda suke a ɗaure, waɗanda fararen hula ne, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi wasu bayanai masu ɗan tsayi, inda mafi yawan abin da, ko mu ce mafi muhimmanci abin da ya faɗa a cikin maganganunsa shine suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga cewa wannan yaƙi an dakatar da shi, suna iya bakin ƙoƙari don su ga cewa ma an kafa wato ƙasar Falasɗinawa a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Ya ƙara nanata cewa ya tabbatarwa da shugaban firaminista na Isra'ila cewa babu abin da zai kawo irin wato ƙarshen wannan matsalar sama da a raba ƙasashen guda biyu, a kafa ƙasar Isra'ila a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko, haka zalika a kafa ƙasar Falasɗinu a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali. Wane yanayi Gaza ta tsinci kanta bayan an tsagaita wuta? Bayan an tsagaita wuta na waɗannan kwanakin, kowa riga ya san cewa Isra'ila sun ɗauki kwanaki sama da 40, kusan kwanaki 46 suna ɓarin wuta akan birnin Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoba har zuwa yanzu Isra'ila, har zuwa lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila na ci gaba da yin aman wuta akan zirin Gaza. Birnin Gaza ya bayyana a wata sura mafi muni, yadda aka fitar da taswirar Gaza. Mafi yawa na birnin Gaza Isra'ila ta tarwatsa shi, ta lalata shi sakamakon aman wuta da take yi akan manyan gine-gine. An rasa adadi mai yawa na mutane, an raunata wasu, an jikkata wasu, an rushe asibitoci, an rushe makarantu, an halakar da kayayyakin more rayuwa masu yawan gaske. Gaza ta tsinci kanta a mawuyacin halin da irin bidiyon da aka fito da su a yanzu ya cancanci duniya ta yi ƙwalla, hankalin al'umma ya tashi, su mayar da hankali domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan fitina. Sai dai a ɓangaren Isra'ila tana ci gaba da alwashinta da cewa ita fa lallai lallai ne za ta ci gaba da ainihin ɓarin wuta. Ba za ta lamunci cewa a yi amfani da wannan wato tsagaita wutan na 'yan kwanaki domin musayan fursunoni don a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Sai dai a gefe ɗaya ƙasashen Turai da yawa na ci mata sabula, har da uwar gijiyarta ƙasar Amurka da ɗaya uwar gijiyarta ta ƙasar Faransa. Abin da muke jira shine menene abin da zai biyo baya bayan awa na ƙarshe na wato wucewar kwanaki na ainihin wato ko a yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai kuma wasu rahotanni a gefe na cewa shi kansa Benjamin Netanyahu yana so a tsagaita wuta da kuma menene. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, ya zaunar da waɗannan yankuna na Falasɗinawa lafiya, ya kawo ƙarshen wannan fitina. Sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.